Alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma wasu takaitattun irin abubuwan da taron ƙungiyar ƙasashen AES a karo na biyu suka gudanar. Wanda dai da farko dai shugaban ƙasar Nijar ne ya fara kai ziyara zuwa birnin Bamako na ƙasar ta Mali, wanda kuma a washe garinsa kenan wato Kaftin Ibrahim Traore shi ma dai ya ƙaraso birnin Bamako da ke can ƙasar ta Mali, yayin da aka tattauna da kuma ƙaddamar da wasu abubuwa da dama, wanda daga ciki da da samar da wato banki na AES da kuma ƙara samar da runduna ta sojoji mutum 5,000 ta ƙungiyar AES ɗin, da kuma irin yadda aka sabunta wasu hanyoyi, da kuma yunkurin ganin a bawa AES ɗin da kuma yunkurin ganin AES ɗin ta bawa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS damar su zo su tattauna a tare. Sannan kuma kazalika dai magana dai akan yunkurin ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa na ƙasar ta Faransa domin ganin AES sun samar da nasu cikakken kuɗin. Duk dai masu sauraro, muna ɗauke da wasu muhimman batutuwa akan fara ƙirƙirar sabon kuɗin na AES, duk da wasu labarai suna nuna mana kan cewa an buga kuɗin, kawai wasu tsare-tsare ake so a bi, domin fa kun san cewa samar da kuɗi na ƙasa abin ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa kusan shekaru kenan AES suka duba suna gudanar da ayyuka akan domin ganin sun samar da sabbin kuɗaɗen nasu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Kamar dai yadda tun a jiya dai muka kawo muku wasu rahotanni game da wasu bidiyoyi, musamman ma dai akan wasu abubuwa da ƙungiyar AES ɗin ta ƙaddamar a cikin birnin Bamako a daidai lokacin da suka gudanar da taron su karo na biyu, wanda Assimi Goita ke jagoranta, wanda kuma a yanzu dai an damƙa tutar ƙungiyar ta AES a hannun Kaftin Ibrahim Traore, wato shugaban ƙasar na Burkina Faso. Sannan kuma kazalika dai a cikin taron an tattauna batutuwa da dama. Sannan kuma kazalika dai an ƙaddamar da wasu abubuwa, daga ciki har da bankin na AES wanda aka ƙaddamar a cikin birnin na Bamako, wanda kuma tabbas wannan bankin ba ƙaramin ƙara taimakawa zai ba gurin bunƙasa tattalin arziki da kuma zai sa ƙungiyar AES ta tsaya da kafafunta. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, batun da ake ta yaɗa maganganu akan cewa an fara buga sabon kuɗi na ƙungiyar ta AES, eh, tabbas a rahotanni da muke samu a halin da ake ciki dai ƙungiyar AES zai ta gudanar da duk wasu shirye-shiryensu wanda za su fara amfani da sabbin kuɗaɗe. Sannan kuma a halin da ake ciki dai an fara ƙirƙirar wasu daga cikin samfurin kuɗaɗen da AES za ta ƙaddamar wanda za a fara amfani da su a wayannan ƙasashe guda uku. Sannan kuma babban abin farin cikin ma, ita ma da ƙasar ta Senegal ta nuna goyon baya, duk da dai ba a cikin ƙungiyar AES take ba, kuma kazalika ba mulkin sojoji ake a ƙasar ba, tana ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya ne ƙarƙashin Basiru Faye Diomaye. Shi ma dai ya bayyana akan cewa kamata a ce cewa Afirka da ƙasashen Faransa suka rena, tunda an riga da an ba su yanci, kamata a ce suna koda ko kowace ƙasa ba ta samar da kuɗinta ba, to fa kamata a ce ƙasashen da Afirka suka rena kamata a ce sun samar da kuɗin su wanda za su ringa amfani da shi maimakon a ci gaba da amfani da kuɗin Faransa, wanda hakan ke nuna kan cewa ƙasar ta Senegal da ƙasar Chadi sun goyi bayan ganin an dakatar da amfani da kuɗin na sefa. Ba wai a dakatar da amfani da shi kwata-kwata ba, a'a, kamata a ce a samar da wasu kuɗi, wanda a halin da ake ciki dai ƙasashen AES sun shige gaba gurin samar da kuɗaɗen, wanda a yanzu dai akwai samfur na wasu kuɗaɗe wanda aka fara fitar da su, amma ba a sanya ranar da kuɗaɗen za su fara aiki ba. Wanda dai a halin da ake ciki dai kuma babban jin daɗin shine ƙasar ta Rasha da ƙasar Iran da kuma Turkiyya, sannan uwa uba ƙasar China ita ma ta nuna goyon bayanta ɗari. Duka ƙasashen da muka lissafo sun nuna goyon bayan su 100% akan wannan sabon kuɗi da AES suke shirin su fara amfani da su. Sannan ba wai idan, sannan masu sauraro, muna so ku natsu sosai, ba wai idan aka fara fitar da kuɗin AES za a daina amfani da kuɗin sefa ba ne, a'a. Kun san komai sai a hankali, domin canja kuɗi yana da matuƙar wahala. Za a fito ne kuɗin AES zai dinga cuɗanya ne da kuɗin sefa, wanda a hankali a hankali a hankali a hankali har za a zo a daina amfani da sefa gaba ɗaya. Ba kwata-kwata za a daina karɓan sefa a cikin Nijar da Mali da Burkina Faso ba ne, a'a, zai zamana kuɗin da aka fi amfani da su a wayannan ƙasashe guda uku su ne kuɗin na AES, amma za a dinga amfani da kuɗin na sefa jifa jifa, domin a yanzu dai ai a cikin Nijar da Mali da Burkina Faso ana amfani da wasu kuɗaɗe kama daga irin su dollars ko wasu kuɗaɗe haka, amma ba a hannun kowa ke samu ba, kuma ba wai su ne kuɗin da aka fi amfani da su ba. To haka nan gaba za a mai da sefa a wannan ƙasashe guda uku zai zama ba shine kuɗin da ake amfani da su na yau da kullum ba, Kuɗin AES ne za su dinga amfani. Amma har yanzu dai AES ɗin ba su bayyana ranar da kuɗin nasu zai fara amfani ba, amma dai sun bayyana kan cewa tabbas akwai tsarabe-tsarabe, sannan 'yan ƙasa masu so su ga an dakatar da amfani da kuɗin sefa su ƙara haƙuri, ana nan ana aiki domin hanyoyin da za a bi, domin ba haka kawai gatsabai ake daina amfani da kuɗi ba, kamar yadda mutum zai iya zuwa ya zai cire riga ko kuma ya zai sayi kaya. Shi canja kuɗi yana da wasu tsarabe-tsarabe da wasu matakai-matakai wanda ake bi. Kuma yanzu idan kuka yi duba, za ku ga samar da wannan banki na AES zai ƙara taimakawa kuɗin da AES za su fitar da shi 100%. Duk yana cikin tsare-tsaren ganin an fara fito da kuɗin AES. Sannan kuma akwai AES Television, wato gidan rediyo wanda ƙasashen uku suka haɗu suka ƙaddamar, wanda shi ma ba ƙaramin taimakawa wurin watsa labarai da kuma bayanai zai yi ba, wanda su ne za su ringa watsa labarai irin nasarori da ake samu da ci gaba da ake samu a Nijar da Mali da Burkina Faso. Domin idan kuka yi duba, za ku samu har yanzu dai ƙasashen guda uku suna fama da matsalar ta ɓangaren jaridu, domin akwai gidajen jaridun da suke yatsa labarai na ƙarya, suke yaɗa labarai wanda ba su ba ne. Ba sa son yaɗa labaran irin ci gaban da ake samu a Nijar, kamar yadda tashar mu ta Glo 24 TV muke yin kawo irin ci gaban da ake samu a Nijar da Mali da Burkina Faso. Akwai wasu gidajen jaridu wanda ba sa iya kawo irin waɗannan abubuwa. Sai sa a iya tsinta samar da gidan talabijin nasu na kansu, wanda kowace ƙasa tana da nata gidan jaridu. Nijar tana da nata gidan talabijin, Mali tana da nata, Burkina Faso tana da nata. Wannan gidan talabijin na AES ƙasashe guda uku ne suka haɗaka suka samar da shi, wanda zai ringa bada labarai abubuwan da suke wakana a wannan yanki na AES, wanda kuma hakan zai ƙara taimakawa matuƙa. Sannan kuma haka zalika dai AES ta ƙaddamar da runduna mai ɗauke da dakaru mutum 5,000 tare kuma da basu muggan makamai da kuma basu tarin kayan aiki wanda zai ƙara taimakawa. Samar da rundunar kawance mai ɗauke da dakaru 5,000 shine yunkuri na baya-bayan nan da ƙasashen ke yi don tabbatar da tsaro da zaman lafiyarsu a daidai lokacin da suke ganin barazanar mayaƙan ta'addanci da inda mayaƙan 'yan tada kayan baya ke musu barazana a wannan yankin. Kawancen na AES ya ce wannan runduna za ta yi aiki wajen kange duk wata barazana da take tunkaro ƙasashen nasu guda uku. Ba kuma ta tun a watan Janairun shekaran wannan shekara, ministan tsaron jamhuriyar Nijar ya yi shelar samar da wannan runduna mai ɗauke da dakaru mutum 5,000 don yakan matsalolin tsaron ƙasashen guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso. To sai dai a ƙarshen wannan shekara ne dai, wato ya yi shelar a farkon shekara, January kenan, yanzu kuma a watan Disamba, ƙarshen shekara ta 2025, an samar da wa'innan rundunonin kamar yadda muka kawo muku bidiyoyinsu da kuma irin tarin makaman da aka samar musu wanda za su ƙara taimakawa tsaro. Sannan yayin ƙaddamar da wannan runduna an naɗa Janar Dauda Traore. Mun dai san kun san waye Janar Dauda Traore na Burkina Faso, kuma kun san dai irin matsayin da yake takawa, kuma kun san jarumi ne shi. To shi aka naɗa a matsayin wanda zai jagoranci wannan runduna, wato Janar Dauda Traore na can ƙasar ta Burkina Faso, shi aka naɗa a matsayin wanda zai jagoranci wannan runduna ta AES mai ɗauke da dakaru mutum 5,000, wanda babban sansaninta zai ci gaba ne da kasancewa a can birnin Niamey da ke a fadar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wato a nan ne babban sansaninta zai kasance, wato ma ya kamar cibiyar ta kenan, inda za ta da karɓan umarni, za ta da karɓan umarni ne. Babban sansaninta zai kasance ne a cikin fadar shugaban ƙasa da ke birnin Niamey a can ƙasar ta Nijar. Wanda kuma wannan ba ƙaramin ƙara taimakawa ingancin tsaro zai yi ba, sannan zai ƙara taimakawa yankin yammacin Afirka baki ɗaya da kuma yankin Afirka ma baki ɗaya, domin fa tabbas ko iya nan ya nuna wa masu sauraro cewa tabbas AES fa da gaske suke, kuma da gasken suke domin tabbatar da wadatacciyar tsaro. Kuma haka zalika sun zo ne don gyara, ba wai don cika rigunansu da iska sannan kuma su kwashe kuɗin al'umma su dinga fita ƙasashen waje suna zuwa suna shaƙatawa kamar yadda 'yan sauran dimokuraɗiyya suke ba. Muna roƙon Allah da Allah ya shige musu gaba, sannan kuma ya ba su damar gudanar da wannan kyakkyawan aiki da suke shirin gudanarwa. Tabbas dai ƙasashen guda uku, Nijar da Mali da Burkina Faso, sun zo ne domin gyara, shi yasa hakan yasa sai gudanar da juyin mulki domin su yi gyara, 'yan ƙasa su ji daɗin al'amari.